Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa masu albarka, za mu kasance tare da ku a cikin lissafo a jerin ayyuka waɗanda suke da gwargwadon ladan aikin hajji, musamman a waɗannan kwanaki 10 na farko a cikin wata na Zulhijja. Ya kai ɗan uwa mai sauraro, idan Allah bai baka ikon zuwa aikin hajji ba, to albishirinka, akwai ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo mana waɗanda ladansu gwargwadon na aikin hajji ne. A rawaito hadisi daga Jabir bin Abdullah, ya ce wata rana sun fita yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da su, akwai wasu mutane da muka baro su a garin Madina, babu wata tafiya da zami ko mu wuce wani kwari face sun kasance tare da mu, ma'ana sun kasance tare da mu cikin lada. Me ya hana yanzu su kasance tare da mu da gangar jikinsu? Habasahumul marad, ma'ana rashin lafiya ne ya hana su ya zama cewa sun kasance tare da mu. Kenan ɗan uwana, Imamun Nawawi yake gaya maka cewa akwai ayyuka masu tarin lada waɗanda idan ka yi su zai zama cewa ka sami gwargwadon ladan wannan niyyar da kai. Haka mu kyautata niyya, mu kyautata niyya, da mun samu dama za mu je mu yi aikin hajji domin mu sami ladan aikin hajji.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.